Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau a cikin bayanan da nake tattare da su masu matuƙar muhimmanci game da wani tsiro wanda yake da tarin yawa a kusan faɗin duniya. Wannan tsiro ba komai ba ne ba face tumatir, wanda ake kira da turanci tomato. Shi tumatir ya kasance kusan babu inda ba a samunsa in dai ana yin shuka ta fito. Sabida haka bayanin da zan yi ne akan irin amfaninnika kala daban-daban da kuma nau'ika na sinadarai masu amfani ga lafiyar ɗan adam wanda suke cikin tumatir insha Allahu ta'ala. Babu shakka tumatir ya kasance mai matuƙar amfani da fa'ida ga lafiyar ɗan adam, domin masana kiwon lafiya sun yi bincike kala-kala a kan tumatir. Yana daga cikin irin amfaninnikan da yake da shi a jikin ɗan adam, yana ɗauke da sinadarai kala-kala. Misali, kamar yadda masana suka sanar cewar tumatir kala-kala ne a duniya, yana ɗaya daga cikin jinsi irin na yalo. Yana cikin jinsin yalo, amma an fi ɗaukarsa daga cikin ganyaye sabida yana da wasu sinadarai waɗanda an fi samun irin waɗannan sinadaran a cikin wato. Babban binciken da aka tabbatar a kan tumatir shine aƙalla akwai tumatir ya kai kala 500 da wani abu, wasu ma suka ce aƙalla ya kai kala 600, kala daban-daban. Kusan kowane ƙasashe da yankuna da irin kalar nasu tumatir ɗin. To amma abin da aka fi gaskatawa shine kusan kowane tumatir yana ɗauke da sinadarin lycopene. Shi wannan sinadari shi ne ma yake sa tumatirin ya zama ja, ya yi ja kenan. Kun ga kenan sinadarin yakan yi kaɗan ga tumatir ɗin da bai nuna ba. Wannan sinadari, sinadari ne wanda yake inganta ƙwayoyin halitta na ɗan adam. Masana sun tabbatar da cewa shan ruwan tumatir cokali 2 a kowace rana a gurin namijin da yake da matsalar rashin haihuwa ko kuma matsalar low sperm, ƙarancin maniyyi, hakan zai taimaka masa sosai da gaske wajen samar da wadatattun ƙwayaye musamman a wannan ranar. Ma'ana idan ka sha cokali 2 na ruwan tumatir a wannan ranar, amfanin da za ka samu yana da yawa fiye da ranar da baka sha wannan ruwan tumatir ɗin ba. Sannan an tabbatar da cewa a cikin tumatir akwai sinadarin vitamin A da B har ma da C. Yawan amfani da shi yana samar da gogewar fata, yana hana tattarewar fata ta jiki ko ta fuska. Yawan amfani da tumatir yana hana mutum wato mommotsewar fuska, duk fuskar mutum ta mommotse ya zama ko bai tsufa ba a riƙa kallonsa kamar tsoho. To in Allah ya yarda yawan amfani da tumatir yana kawar da Irin wannan matsala cikin sauƙi da yardar Allah. Sannan kuma daga cikin irin amfanin da tumatir yake da shi, an tabbatar da cewa kashi 95% na tumatir ruwa ne. Sabida haka amfani da shi yana hana ciwon gaɓoɓi. In ma mutum yana fama da matsala wacce take da alaƙa da ciwon gaɓoɓi, to insha Allahu in dai yana amfani da tumatir, yana yawan cinsa a cikin abinci, musamman ɗanye, a yanyanka ma shi a cikin abincin kana ci, to insha Allahu ana samun sauƙi daga irin wannan matsala ba tare da ɗaukar wani dogon lokaci ba. Ciwon gaɓoɓi, riƙewar jijiyoyi, tumatir yana kawar da waɗannan matsaloli salin alin cikin ikon Allah. Sannan shan tumatir ta yanda za a ɗan sa masa ɗan mai a bashi tsoro, shi bai zama cikakkiyar miya ba, ya kuma tashi daga ɗanyen tumatir, yana ba wa ƙodar mutum cikakken kuzari ta yadda za ta iya sarrafa abinci yadda ya kamata, yana ƙara lafiyar ƙoda. Sannan yana ƙarfafa garkuwar jiki, yana kawar da wasu manyan matsaloli waɗanda suke da alaƙa kai tsaye da suga. Sabida shi a cikin wato tumatir yana da ƙarancin sinadarin wato carbohydrates, sabida haka yana taimakawa masu ciwon suga sosai da gaske. Sannan akwai bincike da wasu masana suka yi cewar amfani da tumatir yana rage matsala irin ta ƙwaƙwalwa, musamman kumburi na ƙwaƙwalwa. Idan mutum yana amfani da shi, yana taimaka masa wajen raguwar kumburin ƙwaƙwalwa, kuma yana kawar da matsaloli waɗanda suke damun mutane, musamman na damuwa. Sannan kuma daga cikin irin amfanin da tumatir yake da shi ga lafiyar ɗan adam, yana samar da nishaɗi na zuciya, yana ƙara lafiyar zuciya, yana kare zuciya daga kamuwa da cututtuka irin waɗanda suka kasance suna samar da ciwon zuciya ko kuma rashin bugawa yadda ya kamata. A taƙaice dai, tumatir amfaninsa ba iya nan kaɗai ya tsaya ba, yana gina jiki. Idan za mu ɗauki awa ɗaya muna magana akan tumatir, ba lallai ne mu kammala ba, sai dai mu iya abin da muka yi. Sabida haka zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.